Wato Trump ya faɗi wasu maganganun da suka rikita, suka jijjiga duniya a yau ɗin nan, inda 'yan jarida suke tambayarsa cewa gashi yanzu tattaunawa ta yi nisa tsakaninka da Jamhuriyar Musulunci, amma ga ƙasar mamaya tana kai mugayen hare-hare a kudancin Lebanon, ko kuma in ce har a cikin babban birnin Beirut. A tunaninka baka tunanin cewa wannan abin da ƙasar mamayan take yi ba zai sa sulhunka da Jamhuriyar Musulunci ya wargaje ba? Sai ya ce yana da kyakkyawar alaƙa da shugabannin Jamhuriyar Musulunci, sannan kuma suna da tunani mai kyau, wato ita Jamhuriyar Musulunci, da cewa ba za su biye wa ƙasar mamaya wajen lalata wannan abun ba, ba lalata wannan daidaiton ba. Kuma sannan ya ɗauka wa Jamhuriyar Musulunci alƙawarin cewa shi da kanshi zai gyara tsakanin shi da ƙasar mamaya, ta daina kai kowane irin hare-hare, ta daina kai kowane irin hare-hare kudancin Lebanon. Sannan kuma ya ce zai ɗauki hukunci mai zafi akan Netanyahu. Wani irin hukunci ne ce zai ɗauka? Ya ce akwai yiwuwar ma ya canja gwamnati, wato ya kawo sabon canji a ƙasar mamaya wajen yanda za a yi a canja gwamnatin. Domin Netanyahu baya jin magana, sannan kuma yana so ya maida agogo baya, sannan kuma yana so ya sa duniya cikin masifa, cikin bala'i. Inda Trump ya ce shi fa yanzu zai maida hankalinsa akan muradun ƙasarsa ne, ba wai akan muradun wata ƙasa ba. Duk abin da ya tabbatar da cewa zai zame masa matsala ko kuma zai zame wa ƙasarsa matsala, shi zai fi ba muhimmanci, ba wai abin da zai zame wata ƙasa daɗaɗawa ba, a daidai lokacin da ba ƙasarsa ba, duniya ma tana niyyar maslaha. Saboda shi yanzu ba wai sulhun da yake yi ba wai maslaha ce tsakaninsa da ƙasar Amerika da Jamhuriyar Musulunci kuma da ƙasar mamaya ba, maslaha ce da duniya ga baki ɗaya. Saboda haka ba zai iya sauraron wata ƙasar da za ta sa duniya cikin masifa kuma ya zuba ido ya kalle ta ba. Inda ya ce yana da yaƙinin cewa ya ɗau alƙawarin cewa shi da kanshi zai kawo canji a ƙasar mamaya, kuma ya tabbatar da cewa jamhuriya ƙasar mamaya ƙasarsa ce, zai iya canja komai. Sannan Netanyahu dole sai ya ɗauki hukunci a kansa. Wannan fa Trump ne yake gaya Netanyahu a daidai lokacin da ya ga uwar bari, ya tabbatar da cewa idan bai yi sulhun nan ba fa, ba fa wai ƙasarsa ba, ba wai shi kansa ba, ba wai shi kan ƙasar mamaya kaɗai ba, shi kansa arzikin ƙasarsa, arzikin duniya sai ya shiga cikin masifa. Amma arzikin su fa a lokacin da namu zai ɗaga. Abin da ya sa ma ya tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci za ta tsaya wajen yadda za a yi sulhun nan, sannan kuma ya mata alƙawarin idan an yi sulhun nan babu wani abin da zai faru bayan haka. Sannan kuma mu mun tabbatar da cewa idan wani abin ya faru kuma, Jamhuriyar Musulunci, kun san kamar yadda ba su da amana, ita ma ba amana ce da ita ba a ɓangaren su, za ta ɗauki kyakkyawan hukunci a kanta, dan ba barin su za ta yi ba. Saboda haka a ci gaba da addu'a.
Tashin hankali bayan kayan da rugurgun da ya karɓa daga hannun ƙasar Iran, mutumin yanzu fa ya koma kan ƙasar North Korea. Ya koma kan ƙasar North Korea cewa dole ƙasar North Korea ta daina producing din nuclear weapon, kuma dole a dakatar da North Korea daga inganta missile ɗinta, domin nisan missile ɗin ƙasar North Korea yana nema ya reaching ɗin inda ba sa buƙatan ya kai, wato ba sa buƙatan ya reaching ɗin inda zai harba har ya kawo zuwa ƙasar America kenan. Amma kuma sun manta da abu da cewa already since ƙasar North Korea ta riga ta mallaki wato ICBM, Intercontinental Ballistic Missile, missile ɗin da ke tafiya nahiya zuwa nahiya, missile ɗin da babu inda ba zai iya takawa ba a faɗin duniya yanzu haka. To babban abin fargaban shine ya manta da cewa yana yunkurin tunkarin ƙasa ce wadda aka fi tsoro a duniya, shugaban ƙasan da aka fi tsoro a duniya, shugaban ƙasan da ake gani baya ɗaukan wargi, baya ɗaukan wasa, yare ɗaya ya fi ganewa shine gwajin makamin nukiliya. Ha! Allah ya sa mu dace. Menene ra'ayinka akan wannan? Shin kana ganin zai iya koko cika baki ne?
Wato akwai wani lissafi da Iran ta buga wanda ba kowa ne mai da hankali akai ba, amma bari mu tattauna da ku kuji. Wata 2 da suka wuce, Vice President na Amurka, wato JD Vance, ya fito ya magana akan cewa tattaunawarsu sun mai da hankali akan Iran ne domin a samu a tattauna da wasu abubuwa makamantan haka. Sai kuma kwasam kwanakin nan ya fito gidan talabijin, Vice President ɗin Amurka, akan cewa surutai da Netanyahu yake ta yi da mukarrabansa akan Isra'ila akan cewa yarjejeniya da Amurka take so ta cimma da Iran bai kamata ba. Wannan surutan da yake yi, kada ya ci gaba da yinsa, saboda ya fahimci cewa ba dan Amurka ba da an jima da wargaza Isra'ila. Ka gane? Sannan kuma ya karya manta cewa a duk shugabannin ƙasar Amurka da ya jima yake ta so su masa wannan yaƙin, Donald Trump shi kaɗai ne amince ya zo masa wannan yaƙin. Saboda haka kada ya kuskure ya ciza hannun da take ba sa abinci. Ka fahimta? To ga inda rikicin yake. Bayan ya gama duk wannan magana, sai Iran ta fahimci cewa menene faru, wato ba a taɓa samun rikici tsakanin Isra'ila da Amurka ba sai akan Lebanon, saboda Amurka tana Allah Allah mai yarjejeniya. Isra'ila kuma yanzu tana tsoron kai wa Iran attack directly, saboda idan ta kai wa Iran attack directly, kai tsaye za su yi rikici da Amurka. Amma bari ta kai wa Lebanon hari saboda ta fusata Iran, saboda Iran ta yi kai wasu munanan harare, sai Amurka su ga laifin Iran. Ka gane? So abin sai bai yiwu ba, sai zama da Iran ta fahimci cewa a wa'annan fa yanzu fa suna son a cin wannan yarjejeniyar, tun da yanzu in an taɓa Lebanon, Amurka tana ji ta fusata saboda damuwanta mu cimma. Saboda haka mu ki mu bar su, shi Isra'ila Netanyahu ya ci gaba da kaiwa Lebanon hari, Amurka su ci gaba da ransu yana ɓaci, mu kuma mu fake da wannan Lebanon ɗin mu ki signing deal ɗin. Me haka yake nufi? Haka yana nufin cewa za a ci gaba da samun rashin jituwa da rashin fahimta tsakanin Amurka da Isra'ila, zai na girma. Rashin jituwan zai fara da ƙarami yana buɗuwa, wanda dukkan mu mun shaida cewa yanzu haka abin yana buɗuwa, yana buɗuwa. Kun fahimta? Wato Iran ta duba akwai wani ƙofa da ba a rufe bane da zai iya kawo fitina tsakanin, sai ta bar shi take amfani da wannan, take ƙara ruwan wannan wurin saboda ya ƙaru. Yallaɓai, geopolitics tashin hankali ne wallahi, sai kana paying attention wani abun. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace. Ba ko kuma ina nufin cewa tsakanin Amurka da Isra'ila wai an yi faɗa bane, a'a, an samu bambancin interest, amma Iran ta so ta yi amfani da wannan daman, wannan bambancin interest din ya haifar da wata rikici tsakaninsu. Ba fa kuma rikicin yaƙi ba, rashin jituwan yayi kamari yanda Amurka za ta ce ma ba ruwanta da Isra'ila. Amma za mu tsaya mu gani shin wannan takarda da Iran ta buɗe zai favor ɗinta ko kuma za a samu akasin haka. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.